Shima wannan aiki wato aiki ne na neman samun ko wani labari ko wani bayani ko wata ishara dai da za a nuna maka cewan shi wannan aiki da kake an san kana yi, sai a nuna maka wani ɗan sha'ani na sirrin Allah Tabaraka wa ta'ala. Su irin waɗannan ayyuka suna ƙara wa bayi imani, suna ƙara wa bayi yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato ka ɗan ga wani abu na mamaki haka daga cikin sha'ani na malakutun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akwai wanda suna nan sun maƙale wa aikin wa asirru ƙaulakum, suna ta ganin abubuwan mamaki wanda mu kanmu da muka ba da muna yin al'ajabi ƙwarai idan suka gaya mana ga abin da suka gani. Sannan wasu kuma suna nan sun maƙale wa aikin da wallaili da washamsi da wattini ɗin nan, suma suna ta ganin abubuwa na al'ajabi. To shima wannan aiki a raɓa shi cikin na uku, wala Allah wani kuma shi ya zama an masa fatahin sa. Saboda haka wannan aiki idan mutum yayi shi, in Allah ya yarda a cikin sati ɗaya zai ga wasu isharori da za a nuna masa cewar an san yana wannan aikin. To kada mutum yayi alfahari in ya ga abunda ya gani, kada kaji kai wani ne, kada kayi alfahari, kada kayi abu, ka cigaba da yin wuridin. To kuma a gaba zaka ga abunda zaka gani fiye da wanda ka gani a sati guda ɗayan nan insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi ita duniyan nan ita muke ciki, ita muka sani. To amma Allah yana da duniyoyi daban-daban. Da akwai riwaya wadda bayin Allah salihai suke faɗa cewan duniya duniya wadda Allah yake da ita tafi 600,000, kowacce da irin abunda Allah yayi a ciki da irin abunda ake a ciki da shauransu. Alam alam awalim ga su nan. To da haka wani zubin ka san wani abu wanda yake bayan hawas alkhams ɗin nan, sense organs da ake cewa, kuma ka riski wasu abubuwa sai ka ƙara yadda da Allah. Wannan ayyuka hikiman su kenan. Wanda ya nemi Allah ya sanar da shi wani abu sai aka gaya mai a mafarki yi kaza ko bar kaza ko aka nuna maka kaza, kaga ai sai kai wani appreciating, sai ka ji daɗi da shauransu. To wannan aiki ga yadda yake. Ana karanta wannan abun da zan faɗa ƙafa 13 bayan dukkan sallar farilla. Haka kuma in ka zo bacci kafin ka kwanta sai ka karanta ƙafa ɗaya. To shine in kai wannan a cikin sati ɗaya, in Allah ya yarda zaka ga ƴan isharori na cewa an san kana wannan aiki. In ka cigaba kuma to ana nan ana nan zaka ga kuma wani abu fiye da wanda ka gani a satin nan insha Allah. Aikin abunda ake karanta: Bismillahir rahmanir rahim, kaf ha ya ayin sad ha mim ayin sin qaf. Kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah. Huwallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwar rahmanur rahim. Yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kadhimin ma lil zalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Alimat nafsun ma ahdarat fala uqsimu bil khunnas al jawaril kunnas wal layli idha as'as was subhi idha tanaffas. Sai kuma sad wal qur'ani dhikr balil ladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Shikenan, waɗannan ayoyin ake karantawa so 13 bayan dukkan sallar farilla, ƙafa 13. To in ka zo bacci kuma to sai ka karanta ƙafa ɗaya, ka tabbatar da zaka yi bacci kana da tsarki, ko ki tabbatar da zaki yi bacci kina da tsarki.
'Yar uwa, ba ina magana da maza kaɗai ba, har ke ma zaki iya yi. Ayi min afuwa, kamar yadda nake faɗa, da maza ka saba magana to shine ta'arifin lamirin kake yawan amfani da na maza, amma mata ma za su iya yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dacar da mu. Ma'assalam.